Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na 64. Shi kuma yana ci gaba da kallon ta, murya ƙasa ƙasa ya ce, "I miss you so much. Can I hug you, please?" Da sauri ta shiga girgiza kai ta ce, "No." Hannun shi ya ɗaga alamar surrender, ya ce mata, "Shikenan, I won't touch you tunda baki so, amma da gaske I'm missing you sosai, ko bacci bana iya yi." Limshe idanunta ta yi tana jin wani bakon yanayi da ya tsiri bijiro mata a duk sanda take tare da shi. Gabanta har wani faɗuwa yake yi na rashin dalili. Sake matsowa yana kallon cute face ɗinta da kyau, har breast ɗin shi na sauka direct akan fuskar nata saboda kusancin da ya yi mata, whispering, "I love you." Sake rantsa idanunta ta yi tana jin faduwar gabanta na sake tsananta. Wai wani irin mutum ne shi kam? Yana gama faɗin haka ya sake koma ya kafe jikin seat da yake har yanzu yana kallon ta, ya ce, "Bari in barki ki tafi, sai da safe. Dama kawai na zo in zo in ganki ne saboda in samu bacci sosai kawai kawai." Kai kawai ta iya ɗaɗa mishi ta da ƙasa cewa komai. Dan da cewa yana duban ta ya ce, "Aisha, this is not fair mana. Kin kulle idanunki, kin hana ni ganin su, sannan magana ma ba zan samu a yi min ba." Da kai ta iya buɗe bakinta ta ce, "Sai da safe." Kallon bakin nata kawai ya tsaya yi, and he could help it but close his ears saboda yanda yake ji kamar ya kama ɗan bakin yayi ta sha. Hannun shi ya miƙa baya ya ɗauko wani shopping bag mai kyau ya miƙa mata. Ganin idanunta a kulle ne ya ce mata, "Take mana." Sai yanzu ta buɗe idanun tana kallon bag da yake miƙo mata, saboda tsabar ba za ta iya masa musu ba dan ko buɗe baki ba ta sanyi, ta amsa bag ɗin kawai ba tare da ta ce komai ba. Bayan ta amsa ya ce, "Mommy ta ce in kawo miki." Gyaɗa kai ta shiga kafin a hankali ta ce, "Na gode." Ya yi murmushi tare da ɗaga mata kai kawai. Duk mood ɗin shi ya sauya wanda har ya yi affecting idanun shi. Cire mata lock ya yi, ta buɗe mota ita ma ta fita. Ta sake sunkuya ba tare da ta yadda sun haɗa ido da shi ba ta ce, "Thank you, sai da safe." Yana kallon ta ƙasa ƙasa shi ma ya ce, "Sai da safe, I love you." Bata sake gigin cewa wani abu ba. Ta bar wurin da sauri kirke da bag ɗin da ya bata. Shi kuwa lumshe ido yayi sake yi kafin ya buɗe ya tayar da motar, sannan ya reverse ya fita daga hotel ɗin, hostel ɗin. The next morning da wuri suka gama shirya, kowa cikin well ironed uniform ɗinta da ɗan mini hijab ɗinsu as usual. Kafin su fita daga room ɗinsu, Lamido ta ɗauki wani pink veil ɗinta mai ɗan girma ta yafa akan uniform ɗin nata, don ta san idan ma bata sa ba sai ya mata magana. Bili sai dariya take mata, ita ma tana rama tsokanar ta da ta yi ta yi jiya. Haka suka fita daga ɗakin kamar kullum. Yau ma school bus ɗinsu ya kwaso su, za a yi dropping nashi hospital da aka yi posting ɗin shi. Freedom suka fara zuwa, and abin da ya ba su mamaki bai wuce ganin su biyu kaɗai aka yi posting Freedom ɗin ba, don gaba ɗaya sauran da ke cikin bus ɗin ba wanda take a nan. Suna fita suka nufi cikin asibitin kai tsaye. Ofis ɗin CNO suka nufa as usual, don ya yi masu posting sai ya ce su je ofis ɗin Dr. Bobby, ya ce shi da kanshi zai yi musu posting ba shi ba. Wani irin kallon juna suka haɗa ido suna fita. Bili ta sake rushewa da dariya. Lamido bata kula ta ba har suka iso ofis ɗin shi. Kafin su yi knocking, wani messenger ɗin shi da ke zaune gefe da alama su yake jira ya tashi ya buɗe musu ofis ɗin yana cewa, "Doctor ya ce a ce ku shiga ciki ku jira shi. Sun shiga tiyata ne tun ɗazu." Ba su yi masa musu ba suka shiga ofis ɗin. Lamido sai bin shi take yi da kallo, tana tuna abubuwa da dama da suka faru cikin ofis ɗin nan nashi. Ta tuna ranar farko da ta fara shigowa ofis ɗin, lokacin suka je bikin Anisa, ta bar ward ɗinsu ba kowa, har hakan ya yi sanadin rasuwar wata mata. Ranar ne ta fara shigowa ofis ɗin shi ya yi ta sa ta aiki, sannan ya hana ta zama for almost 5 hours. Ta tuna lokacin da bata da lafiya ya kawo ta nan ya duba ta, sai kuma lokacin da provost ya kawo ta saboda ya yi fushi da ita. She remember how he hugged her at that time, how he wrapped her with his hand. Bata san lokacin da ta lamshe ido tare da zauna nan kujeran da ke kusa da ita ba. Nan take komai da ya taɓa faruwa a ofis ɗin ya shiga dawo mata, daga masu daɗi har marasa daɗi. Ta tuna ran da ya cewa ba zai yi posting nata inda take so ba until she promised to stay far away from doctors da duk wani staff namiji, and her reply was, "Ba zan kula su ba, ai dama bana da interest kan doctors da health workers saboda san matansu yayi yawa." Sake limshe ido ta yi tana tuna yadda komai yake faruwa a ofis ɗin.
Bit by bit ta shiga remembering duk wani moment da ta taɓa spending a office ɗin, har zuwa time ɗin da ta ji ciwo a ƙafa, how he treat her, da yanda ya ɗauko ta cak tun daga parking space zuwa office ɗin. Ta yi nisa sosai cikin tunani har bata san wayanta da ke cikin bag ɗinta na ta ringing ba, sai da Bili ta daddake ta kwaɗa mata duka a cinye, sannan ta yi firgigit ta dawo hayyacinta. Ta wani haɗa rai tana kallon Bili, ya ce, "Wannan wani irin mugunta ne? Kin ji zafin da na ji kuwa?" Murmushi Bili ta saki tana faɗin, "Yi haƙuri, Ammi ke ta kiranki tun ɗazu ba, kina can kina tunani." Ɗaukan wayan ta yi da sauri, ta ga two miss call from Ammi, don haka ta yi dialing number ɗinta tana kara waya a kunne. Ammi na ɗaga ta ce, "Ina kika shiga ne nake ta kira baki ɗauka?" Da sauri ta ce, "Ammi, ban gani ba wallahi, ina kwana?" Ammi ta ce, "Lafiya lau, ya makarantar?" Ta ce, "Fine Ammi, yau muka yi reporting asibiti." Ammi ta ce, "To Allah ya taimaka. Dama mun yi maki maganar zan yi miki, karki yadda ki abin da ba shi kenan ba, ki nutsu ki kama kanki. Yanzu kin ga dai maganar aure ne tsakaninki da mutumin nan. Idan kika je kika yi abin da mutuncin ki zai zube a wurinsa, ke za ki zo daga baya kina jin kunya, saboda haka ki kula." Gyaɗa kai take yi tace, "Insha Allah Ammi, zan kula. I will be good, good girl." Ammi ta ce, "To Allah ya albarka. Ina Bilkisu?" Ta ce, "Ga ta nan." Ta miƙa mata wayar. Bili ta amsa, ita ma ta gaishe ta kafin ta amsa da faɗin, So nake ki sa min ido a kanta sosai. Duk kika za ta yi wani abu da ba shi kenan ba, ki kira ni ki faɗa min." Da sauri Bili ta ce, "Zan yi haka insha Allah Ammi." Daga haka suka yi sallama, ta miƙa ma Aisha wayarta, ta karɓa tana sake ɗinke fuska ta ce, "Saboda mugunta kika ɗauke ni Bili? In ji zafin da nake ji kuwa?" Kallon ta Bili ke yi tana ƙunshi dariya ta ce, "To Allah ya baki haƙuri ni dai." Ta daddage za ta fara masifa aka turo ofis ɗin aka shigo. Nan take ta haɗiye masifar da take son saukewa tare da ƙasa da kanta kamar mara gaskiya. Ƙamshin perfume ɗin shi kawai ta ji ta gane shi ne, don a jikin shi kaɗai ta san irin wannan ƙamshin. Shigowa cikin ofis ɗin yayi, waya kara a kunnen shi, idanun shi kuma ƙyam a kanta har ya isa seat ɗin shi ya zauna. Kallon ta ya ci gaba da yi yana sauraron abin da ake faɗa mai ta wayar, banda gyaɗa kai ba abin da yake. Ita dai Lamido ta yi wani tsit, ko numfashi ma a nutse take ɗaukan shi saboda kada a ce ta yi ba daidai ba. Muryar shi ta ji ya ce, "Abin da zai faru yanzu, ki turo ta ta zo ta same ni zuwa anjima, sai in duba miki ita. In ya so duk yanda ake ciki, let me know." Shiru ya sake yi kafin kuma ya ce, "Alright, sai anjima." Daga haka ya ajiye wayar yana kallon yadda ta ɗage wasa da fingers ɗinta kamar 'yar yarinya. Juyawa yana kallon Bili da ido ya tambaye ta, "What happened to her?" Bili ta buɗe hannayenta alaman she have no idea. Sake juyawa ya gare ta still kanta a ƙasa. Bili ta gaishe shi, ya amsa ba tare da ya ɗauki idon daga kan Aisha ba. Ya kira sunanta a hankali, maimakon ta amsa sai cewa ta yi, "Ina kwana?" Koma ya yi relaxing kan kujera yana dan rotating ɗin shi ya ce, "Yau ba zan amsa gaisuwan nan idan baki ɗago kin kalle ni ba." Sake sunkuyar da kai ta yi tana turo baki, ya ce, "Ba za ki kalle ni ba?" Kin ɗagowa ta yi, shi kuma ya ci gaba da kallonta yana shafa gemu zuwa sajen shi. Ya ce, "Zai yau za mu yi ni ofis ɗin nan kenan." Juyawa ya yi ga Bili da ke kallon block block iya love, ya ce mata, "Ki ce ta buɗe idonta idan ba so take mu kwana ofis ɗin nan ba." Ajiyar zuciya Bili ta sauke before saying, "Lamido, open your eyes mana." Banza ita ma ta yi mata, ta ki ɗago kan nata. Ganin haka ya juya ga Bili ya sake cewa, "Ina kike son a yi posting ɗinki, tunda na ga ita zaman ofis ɗin nawa take so?" Da sauri ta ɗago idanunta ta ce, "Ni ba zaman nake so ba." Ya ce, "Then look into my eyes." Shoulder ta makale mashi ta ce, "Ni bana son kallon su." Ya ce, "Why?" Ta ce, "Suna sa ni jin wani iri." Murmushi kawai ya saki tare da gyara zama ya ce, "To ku faɗi inda kuke so a yi posting naku." Da sauri Bili ta ce, "Sir, ni tiyata nake so." Tana rufe baki Lamido ta ce, "Ni dai ba zan je tiyata ba gaskiya." Bai sake magana ba ya posting Bili tiyata, ta tashi ta tafi. Ita kuma ya ce ta faɗi inda take so ya posting ɗinta, ta ce maternity. Bai musu ba ya posting ɗinta can. Can ita ma ta miƙe za ta tafi, ya ce, "Banda magana da maza don Allah." Kai kawai ta kiɗa mishi ta fita tana sakin ajiyar zuciya. Bata san me yasa these days duk take tare da shi take jin ta kamar a prison ba, hatta numfashinta ba daidai yake tafiya ba, ta kuma rasa dalilin wannan abu haka. Mutumin da ba tun yau ta san shi ba, ta rasa me yasa sai yanzu take jin wannan bala'i akan shi. Shi kam da kallo ya bi ta har ta fita, sannan ya juya wasu files da ke kan desk ɗin shi ya fara duba yana zabga musu murmushi. Sai da ya gama going to the files sannan ya ajiye su, ya fita daga ofis ɗin zuwa maternity don yin ward round.
Kwanaki na ta tafiya yayin da Dr. Bobby ke gwada mata tsantsar soyayya gaban kowa, su nuna mata so yake, babu ruwan shi sai da ita, ya barta da jin kunya. Har mamakin yadda bai da kunya take wallahi. Ko da yake ba abun mamaki ba ne idan aka duba da yadda ya haɗa jini da Inyamurai. Kullum ta shiga ofis asibitin sai ta fara zuwa ofis ɗin shi, dan idan ma bata je ba, shi zuwa yake har inda take ya bata kunya. Haka nan zai ajiye ta duk wani abu da yake yi, ya tashi ya raka ta har maternity. Tun abin na bata kunya har ta zo ta daina ji. Daga ƙarshe ma hana ta bin school bus yayi, yasa direba ɗin shi ke zuwa ya ɗauko su daga hostel, sannan ya maida su idan sun tashi aiki. Lamiɗo tun tana ignoring abin da take ji game da shi har ta fara saduda. Soyayyen da yake gwada mata mai tsayawa a rai ne, don kullum ta koma hostel ta yi ta tunanin shi kenan, har wani lokacin ta tsinci kanta tana murmushi, tana jin daɗin yadda yake kula da ita sosai da kuma yadda bai taɓa iya ɓoye mata yadda yake feeling game da ita. Duk wanda ya zama 10 minutes da su sai ya fahimci ba ɗan ƙaramin so yake mata ba. Abu ɗaya da wata rana yake bata haushi shine kishin shi da yawa. Gaba ɗaya ya biya takure ta a asibitin ta, ta yanda ko magana ya ga tana yi da namiji shikenan ta shiga uku, dan sai ya mata faɗa. Har mamakin yadda yake ɗaura fuskar ɗin shi take yake, sai kawai sai ka ce ba shine ke mata mahaukacin so ba, amma kan kishi gaba ɗaya idanun shi rufewa suke. Sannan ga dokar saka hijabi da ya kafa mata, shi ma ba ƙaramin takura ba ne a wurinta, amma haka nan ta haƙura take saka, don ko by mistake ya ganta ba tare da hijab ɗin nan ba sai an samu matsala. A ɓangaren Bili da Hammanta kuma soyayya ne mai ƙarfi suke yin ta, don yadda suke son juna abin har mamaki yake bata. Wani lokaci idan Bili na waya da shi sai dai ta yi zaune tana kallon ta. A daidai lokacin sai ita ma soyayyan da suke da Prof ya shiga ya dawo mata, ta tuna ita ma fa da haka take yi da saurayinta, amma with Proprietor komai ya canza mata. Duk da zuwa yanzu ta rage jin kunyar shi, amma har yanzu bata iya sakewa ta yi mishi magana maganar da ya shafi love kamar yadda shi yake mata. Bata taba sani ba ko har yanzu bata fara son shi ba ne, amma dai ta tabbata ya sanar mata ya samar ma kanshi special place a cikin zuciyarta. Yau Friday da safe ta shigo asibitin ita kadai, kasancewar Bili evening duty gare ta. Bata je ofis ɗin shi ba, kai tsaye ta wuce maternity saboda ta ɗan yi latti. Tana shiga ta cire hijab da ke jikinta, ta bar iya na uniform ɗinta, sannan ta shiga cikin labour room. Bayan ta gaisa da sauran staff da ke ɗakin, nurse station ta shiga ajiye bag ɗinta, sannan ta shiga ciki. Mutum biyu ta samu kwance a ɗakin, ɗaya daga cikinsu na ta fama don har an yi rotating membranes. Ƙarasawa ta yi tana duba ta, sai ta ga head ya fara tahowa, don haka ta yi saurin ɗaukan hand glove ta saka, sannan ta shiga assisting matar. Cikin ikon Allah ta haifi yaron ta lafiya. Bayan ta yi musu duk wani necessary abu, ta ce ma matar ta faɗi sunanta wanda suka kawo ta, ta aje a karɓo kayan baby a wurinsu. Ba musu matar ta faɗi sunan mijinta, ita kuma ta fita don sawa a karɓo kayan. Sai bata ga ko ɗaya daga cikin messengers ɗinsu ba, dole ta fita da kanta ta amsa kayan ta dawo. Tana cikin shirya kayan shirya bebin ya shiga cikin labour room saboda kiran shi da aka yi. Ya duba ɗaya da ɗaya matar da ke cikin ɗakin. Abin da ya bata mamaki shine yadda ya kamar bai ganta ba, ya wuce inda matar take, fuskar nan nashi a ɗaure kamar an aiko mishi da saƙon mutuwa. Dakatawa ta yi da abin da take, ta juya tana kallon shi. Still daga ko inda take baya kallo, ya fara aikin gaban shi. Ranta ta ji ya ɓaci sosai, to uban me ta yi kuma da zai wani dinga share ta? Ɗan rainin hankali kawai. Kallon shi ta tsaya yi da mamaki. Bayan ta gama shirya yaron, ya ta ɗora shi cikin maman shi da aka wuce da ita postnatal. Yanzu laifin mai ta yi kuma, ko dan saboda bata je ofis ɗin shi ba ne yau? Ƙarasawa ta yi inda yake bayan sauran midwives ɗin sun fita. Murya can ƙasa ta ce mishi, "Ina kwana?" Wani kullo da ya sakar mata, saura ƙiris ta faɗi ƙasa saboda tsabar ruɗani da ta yi. Ta tabbata wannan fushin ba iya na rashin zuwa ofis ɗin shi ba ne, dole da akwai wani abu da ya mata da ta yi mishi, amma menene? Duk jikinta yayi sanyi, ta ji bata ji daɗin wannan cold treatment ɗin ba, tunda ba haka ya saba mata ba. Ta fi so ya ci gaba da kulawa da ita, yana nuna mata so kamar dai yadda yake a baya. Ganin har yanzu bai kalli inda take ba, aikan gaban shi kawai yake yi, sai ta juya ta fita daga labour room ɗin jiki a sanyaye.
Limshe ido yayi bayan fitan nata yana sauke numfashi. Jiya ko baccin kirki kasawa yayi saboda labarin da aka bashi wai tsohon saurayinta ya je har hostel wurinta kuma ta fito ta same shi saboda bata da hankali. Abun ya yi mishi ciwo sosai ta yadda har za ta iya zuwa ta kula wani bayan alkawarin aure da ke tsakaninsu. Sannan kuma da zai shigo nan ya hange ta tare da wani suna magana, kuma ko hijab babu a jikinta. Haka ta gama nuna mishi jikinta ta juya, yana ganin yadda mutumin ya bi ta da kallo. A yanda ya san halinta da shegen rashin jin magana, tabbas idan ba zafi zafi ya mata ba, ba za ta shiga hankalinta ba. Shi yasa dole ya dake ya nuna mata abin da ta yi ba daidai ba ne saboda ta kiyaye gaba. Amma shi kan shi ba jin daɗin fushin da yake da ita yake yi ba, kawai dauriya yake, amma Allah kaɗai ya san halin da yake ciki. A taƙaice har ya gama aikin shi ya bar ward ɗin, bai bi ta kanta ba. Hakan kuma ya sake ɗaga mata hankali fiye da tunani. Lokacin tashi na yi ya tura mata text sayin ta zo ofis ɗin shi idan ta tashi ya maida ta hostel. Bata ɓata lokaci ba ta nufi ofis ɗin nashi bayan ta sa katoton hijab ɗinta. Tana shigowa ko zama bata yi ba ya ɗauki wayoyin shi da ke kan desk ɗin shi ya buɗe ƙofa yana kallon ta, fuska ɗaure ya ce, "Mu je." Kai a ƙasa ta raba ta fita daga ofis ɗin, shi ma ya fita suka wuce parking space. Amsan key yayi hannun direban shi sannan ya buɗe mata front seat ta shiga. Shi ma ya shiga ya tada motar suka wuce. Ko a hanya sai satar kallon shi take ta ga fuskar nan a cunkushe kamar na shanu. Sun ɗan yi nisa da tafiya wayan ta ya fara ringing. Ta duba screen sai ta ga the same number ne da baby ya kira ta da shi jiya. Don haka ta yi ɗau saurin sai saurin silencing wayar tare da tura ta cikin jaka tana rarraba ido. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.